Wajaba gan shi. Idan kuma ya istimna'in amma kuma bai biya wa kansa buƙata ba, ma'ana bai yi inzali ba, to wannan wanka bai wajaba a gare shi ba, sai dai kawai ya tashi ya je ya yi tsarki kawai ya yi alwala ya je ya yi sallarsa. Amma matukan ka biya wa kanka buƙata har ka yi inzali, to lallai wanka ya wajaba a kanka, saboda dama shi abubuwan da suke wajabta wanka din akwai shi yin inzali din lallai lallai, kamar yadda malamai suke cewa khurujul mani bi lazzatin mu'tadatin. Saboda haka lallai idan mutum ya yi inzali zai yi wanka, idan ko bai yi ba to wannan kan ba zai yi ba, sai dai je ya yi alwaje tsarki ko ya alwala ya je sallah. Wallahu ta'ala alam.
Da na ji labarin cewa ka zama shugaban jam'iyya na ƙasa gaba ɗaya, na ce dama na san za a yi haka, wai mai sallar dare aka ce an gafarta maka. Ya ce na daɗe da hararo za a yi haka. Da kana da ƙananan hukumomi guda 44, sai Allah ya baka ƙaramar hukuma 774. Matuƙar baka bar wannan hayar magana kan ta. To Allah kuma ba zai daina ƙara maka ba. Domin shi ne da kansa ya ce la in shakartum
لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah madaukin sarki ce duk sanda Allah ya maka ni'ima ka gode wa Allah, to shi kuma Allah ya alƙawari zai ƙara maka. Babu godiya ga ni'imar Allah kamar Allah ya baka ni'ima ka yi amfani da ni'imar wajen biyayya ga Allah. Banda Allah ba wanda ya san adadin masallatan da aka gina. Yanzu haka in Allah ya amince gobe za mu buɗe wani masallacin a Takai da yardar Allah. Banda Allah ba wanda ya san adadin makarantun da aka gina. Banda Allah ba wanda ya san adadin maguza wanda aka bai wa kalmar shahada.
To alhamdulillah, alhamdulillah, ƴan uwa, subhanallah. Wato da ya ji labarin, malam ya ce da ya ji labarin shugaban jam'iyya zai zama, da ya ji labarin ya zama shugaban jam'iyya, sai ya ce ya san za a yi haka, ya san za a yi haka, shi ya sani tun kafin ya zama, shi ya sani. Kaga sun haɗa tarayya kenan wajen sani da Allah. Tun kafin ya zama shugaban jam'iyya shi ya riga ya san cewa shi zai zama shugaban jam'iyya, shi ya san za a yi haka. To kaga su ne masu ƙalubalantar mutane a matsayin duk wanda zai yi wani abu. Da ya zo nan karama ce nashi yake bayyanawa, yana bayyana karamansa cewa shi ya san za a yi haka. Subhanallah. Sannan abu na biyu, ya tsaya a gaban shi shugaban jam'iyya, a gaban shugaban jam'iyya, a gaban shugaban jam'iyya yana gaya mishi da kana da local government 44, yanzu kuma ka samu local government 770, a 744 ko da nawa ne ya ce? Subhanallah. A gaban shugaban jam'iyya. Sannan sai ke faɗan cewa darajojinsa, har ya karanto aya cewa la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Lallai idan Allah ya maka wata ni'ima ka gode masa, Allah zai kara maka. Idan ko ya maka ni'ima, ma'ana ka kafirce, ma'anan kafircewa a nan shine kai masa butulci, to Allah zai kama ka, zai kama ka, zai maka azaba. To abin tambayan a nan shine, da samuwar shugaban majalisa, a shugabar jam'iyya, da samuwar Annabi Muhammadu, wanne ne a sama? Da samuwar Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kowa ya sani, laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'atha fihim rasula. Allah ya yi wa mu'minai baiwa da ya aiko musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya musu ni'ima. To kaga tunda Allah ya wa mu'minai baiwa, ya kamata mu'minai su gode ko bai kamata mu'minai su gode ba? Ya kamata mu'minai su gode. Shi sa ake maulidi dan a gode wa Allah da aiko mana ko da ba mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda gashi da kanshi ya karanto aya, idan Allah ya maka wani abu baka gode mishi ba, la in shakartum, kaga da muka gode wa Allah bisa babu manzon Allah ne, yau kaga maulidin inda ba a maulidi ma yau ana yin maulidi. Maulidi ya cika ko ina, maulidi ya kewaye ko ina ana yin maulidi. Saboda me? Allah ya mana kuma mun gode wa Allah.
Kaga samuwar manzo Allah ko da wasa ba za ku kwatanta samuwar manzo Allah da wani shugaban majalisa, shugaban jam'iyya ba. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Kuma ya ce ci gaba da godewa Allah zai kara mishi. To alhamdulillah masoya manzo Allah, wannan abubuwa ne wato suke ta faruwa. Abinda wasa suke cewa in ba sharar masallaci ba ne, to za a je na tsakiyar rumfan kasuwa. Rumfan kasuwa ta cikin tsakiya. Ta tsakiya. Kaga abin da aka je a wajen daban, abin da ake ƙoƙarin a nuna daban. Taron da aka zo a je a yi daban, taron abin da aka zo ake yi. Abin ya zama siyasa. Ya zama siyasa. Ya zama siyasa. Kuma yanzu wannan an jima kaɗan suna zo suna busa lasifika suna zagin sufaye, wanda ƙarya ne kaga sufi a wannan wajen, ƙarya ne. Ƙarya ne kaga sufi a irin wannan taron. Sufi dai ka gan shi a irin wannan taron yana da wahala. Taron 'yan siyasa kaga sufi a wajen yana da wahala. To yan uwa mu gode wa Allah. Wannan yana ƙara nuna mana mahimmancin abin da aka ɗaura mu a kai. Wallahi tallahi muna kan gaskiya. Muna kan gaskiya. Allah ya sa mu dace, albarkan manzon Allah. To alhamdulillah, wannan mai tambaya yana cewa mutum ne je sallar juma'a sai tar da an gida da sallar juma'a, to shi ma zai iya yin raka'a biyu? Ma'ana kamar misali ka je ka samu suna zaman tahiyya, to kai ma idan kai tahiyyan ka zauna kai tahiyyan da kai aka yi sallama, shin za ka iya yin raka'a biyu a wannan sallan ka samu juma'a? A'a, duk wanda je samu an idar da sallar, an idar da sallah kamar da kai ma ka ce an idar da sallah, to kai koma gefe za ka yi sai ka yi raka'a huɗu. Sai dai da ka samu wata masallacin daban ka nema ka yi sallar juma'an ka wajen. Amma in dai kai kaɗai za ka yi, kai ko kun kai ku 10 a wajen, a masallacin a wajen wanda ba ku samu ba, to duka dai raka'a huɗu za ku yi. Za ku yi azahar ne ku cikakke, za ku yi niyan sallan azahar ne, ku yi sallan azahar, ba raka'a biyu za ku yi ba insha Allah. Wannan shine amsan tambayan ku, wallahu ta'ala alam. To alhamdulillah, wannan tana tambaya cewa mace ce wacce take al'ada sai ta kwanta bacci da niyyar cewa a kan asuba za ta tashi ta duba ta gani ko ya yanke, sai ta yi tsarki ta yi wanka ta yi sallah. To kuma sai ta makara har zuwa wayewan gari, har sai da rana ta fito sannan ta tashi kenan a bacci nake ji. Shin take tambaya za ta rama magariba da isha'i ne? To abin tambayan a nan shine, ta kwanta baccin tun kafin sallar magariban kenan ko kuma tun kafin sallar isha'i? Idan ta kwanta bacci tun kafin sallar magariba ne har sai da wayewan gari ya fito, to kafin ta kwanta bacci ta san a wani hali take. Kan ta kwanta baccin nan ta sani ya tsaya ko bai tsaya ba, ya yanke ko bai yanke ba. Wannan ta san halin da take ciki, ita ce ta yi wa kanta adalci ta faɗi wani hali ta tsinci kanta ciki. Idan kuwa ya yanke, ta ce a'a, idan kuma ya yanke ne lokacin jinin ya tsaya kafin sallar, bayan, kafin sallar isha'i, sai ta ce to bari sai zuwa kaman gobe, sai zuwa kaman gobe zan yi tsarki, zan yi kaza kaza, to ana binta sallar isha'in nan tunda ya tsaya kafin isha'i. Idan ko ya tsaya ne kafin magariba, to ana binta sallar magariba, ana binta sallar isha'i, ana binta sallar asuba. Da yawa akwai abubuwan da mata suke yi idan abin ya yanke musu, misali ya tsaya musu misali da daddare, yawancin su ce to sai gobe za mu yi wanka ko kuma mu yi tsarkiwa da sauransu. To ba haka ba ne, matuƙar ya yanke kafin sallar magariba ko kuma in ya yanke bayan sallar isha'i, saboda ita sallar lokutan sallar isha'i tana da faɗi, tana da tsayi har zuwa sulusun dare da farko. Idan a wannan tsakani ne ma sallan asuba, sallan azhar a wannan tsakani ana cikin lokacin sallan isha'i, to da ta rama sallan isha'inta sannan ta je ta yi ta sake rama sallan asubahinta. Amma matuƙar bai yanke ba har ta kwanta, to kaga wacce wani hali take ciki ba, in ta tashi kawai da safe sai ta maimaita sallan da ta riski kanta a ciki, tunda ta samu ya yanke, musamman tunda a lokacin sallan ne. Wannan ita ne za ta bayo wa kanta wannan amsan cewa idan ya yanke din kafin sallan magariba ne, to za ta rama sallan magaribanta, za ta rama sallan isha'inta. Idan kuwa har ta kwanta bayan sai bayan sallan isha'i ta kwanta, kuma lokacin da ta kwantan bai yanke ba, amma tana karda don sai lokacin sallan asubahi, to wannan lokacin kuma sai ta makara, to wannan sallan asubahin ma kuma za ta rama shi, musamman ta tashi akan lokaci, ta tashi ta ga lokacin bai wuce ba, sannan kuma ta ga ya yanke, to za ta rama shi, wallahu ta'ala a'lam. To alhamdulillah, ga wata tambaya nan mai matuƙar muhimmanci. Mutum ne ya yi sata, to kuma tsawon lokaci sai tuna abin da ya bai kyauta ba, yana so mai da kuɗin.
To kuma ya shirya mai da kuɗin, sai je tadda mai kuɗin ya rasu. To malamai suka ce sai ka nemi magadansa, sai ka ba su kuɗin, tunda har ka tabbatar da ya rasu, kaga ya nuna cewa ka san sa kenan. To malamai suka ce sai ka je ka samu magadansa, sai ka danka musu kuɗin. Wannan shine abin da malamai sukan ce. Malamai suka ce idan kuma ba a samu magadan ba, za a nemi wasu ƴan uwan shi. In aka duba duk garin ko kuma duk inda za a duba ba shi da ƴan uwa, ba shi da kowa, to kuɗin sai a kai shi baitul mali na musulunci. To amma yanzu baitul mali musulunci yanzu sai a hankali. To amma dai idan za a mai da shi irin wannan, to sai a samu kaman gidan marayu, to nan sai a kai ladan, sai Allah ya kai mishi. Amma dai zaka nemi ƴan uwansa tunda ka san ya rasu, ka san sa kenan. To alhamdulillah, wannan yana tambaya cewa mutum ne ba shi tsarki, ya manta har tsawon kwana 4 ko 5, bai tashi tuna ba sai a rana ta biyar din. A rana ta biyar din ma kuma yana sallah ne sai ya tuna. To shin zai yanke sallah ne je wankan tsarki? Eh, wannan shine gaskiyar magana. Yana tunawa, a lokacin da ya tuna zai yanke sallan ya je yi wanka, ya yi wankansa, sai ya dawo kuma ya sake maimaita sallolin nan da ya yi su na kwana 4 ko 5 ɗin nan duka, sai an maimaita su gabaki ɗaya. Kuma kada ya ce tunda ana sallah bari sai an idar da sallan nan sannan in zo in yi wankan. A'a, a baya ya manta ne. Shi idan mutum ya yi abu da mantuwa ba da mantuwa, to Allah yana yafe mishi. Amma daga ran son da ya tuna, kar ya ce sai an ƙara sallan, to a lokacin kuma zai yi laifi. Saboda haka yana tunawa zai yanke sallan ya je sake yin sabon a je wanka, ya rama sallolinsa na wancan lokutan har zuwa wannan lokacin da yake yanzu. Wallahu ta'ala alam. To alhamdulillah, wannan kuma yake tambaya a sallar magariba ce mutum ya samu raka'a biyu, to guda ɗaya ne rage, idan zai rama ta, idan ya tashi zai bayyana karatu ne ko zai yi ta a asirce? Idan mutum ya samu raka'a biyu a sallar magariba, to idan ya tashi zai kawo ɗayan, zai bayyana karatu ne, ba a asirce za a yi ta ba. Saboda dama ita sallar magariba kamar yadda aka sani raka'a uku ce, raka'a biyu za a bayyana karatu, raka'a ɗaya kuma za a yi ta a asirce. To wanda ka rasa ɗin, ka samu guda ɗaya a bayyane, ka samu raka'a ɗaya kuma a asirce. Kaga ko guda ɗaya wanda ta tsere maka, ita kuma dama ana yin ta ne a bayyane a cikin rakoyin. To in ka tashi sai ka yi kabbara, ka karanta Fatiha, ka karanta sura kuma duka a bayyane, sannan ka yi ruku'u, ka yi sujada, ka yi zaman tahiyya, sai ka yi sallama. Wallahu ta'ala a'lam. To alhamdulillah, wannan kuma yake tambaya a sallar magariba ce mutum ya samu raka'a biyu, to guda ɗaya ne rage, idan zai rama ta, idan ya tashi zai bayyana karatu ne ko zai yi ta a asirce? Idan mutum ya samu raka'a biyu a sallar magariba, to idan ya tashi zai kawo ɗayan, zai bayyana karatu ne, ba a asirce za a yi ta ba. Saboda dama ita sallar magariba kamar yadda aka sani raka'a uku ce, raka'a biyu za a bayyana karatu, raka'a ɗaya kuma za a yi ta a asirce. To wanda ka rasa ɗin, ka samu guda ɗaya a bayyane, ka samu raka'a ɗaya kuma a asirce. Kaga ko guda ɗaya wanda ta tsere maka, ita kuma dama ana yin ta ne a bayyane a cikin rakoyin. To in ka tashi sai ka yi kabbara, ka karanta Fatiha, ka karanta sura kuma duka a bayyane, sannan ka yi ruku'u, ka yi sujada, ka yi zaman tahiyya, sai ka yi sallama. Wallahu ta'ala a'lam. To alhamdulillah, mai tambaya yana cewa malam dan Allah ina da mata huɗu sai suka tsufa, zan iya canja ɗaya, ma'ana saki ɗayan auro wata kuma? To alhamdulillah, shi addinin musulunci addini ne mai sauƙi. A addinin musulunci shi ya halatta aure kuma ya halatta shika. Shi shika halal ne, amma kuma Allah baya so. Lallai shika ya halatta, amma kuma Allah baya so. Ku riƙe wannan kalman da kyau. Abu ya halatta amma kuma Allah baya so. Ma'ana inda za a bari kaga da zai fi kenan. Amma kai kuma baka da laifi, to amma kuma ga abin da Allah yake so. To kaga in kai abin da Allah yake so, kaga za ka samu lada da yawa. Sannan waɗannan mata ka aure su lokacin tun suna da ƙuruciyarsu, sai suka tsufa, kuma ka auri mata huɗu sai suka tsufa. To lokacin da suka tsufan nan, lokacin da ka aure su, ka aure su cikin ƙuruciya, yanzu sun tsufa, maimakon a tausaya musu, a tausaya musu, a ƙarasa rayuwa tare, sai aka ji kuma za a rabu da su. To idan aka rabu da su nan, akwai wanda zai iya auren su a wannan yanayin? Wataƙila an samu aihuwa tsakanin ku, ga yara gaba da sauransu. Kaga kai ma ba za ka so a ce an ɗauki yaranka an kai wasu wani gidan ba. To saboda haka ni dai shawarar da nake badawa, shika dai ban ce shika dai halal ne, kuma in mutum ya kan babu laifi a ciki, amma kuma Allah yana son masu kyautatawa. Ko da kuma misali ya kama za ka yi shikan, To abin da ya kamata ka yi, to lallai za ka mata goma ta arziki. Goma ta arziki za ka mata, za ka sama mata gida, ka sama mata abin da za ta ci, wata inda zai ba za ta wahala ba in ya kama a yi hakan. Amma ni dai a ra'ayina mutum yana da mata huɗu kuma har suka tsufa, ya nuna cewa kai ma ka tsufa kenan. To a haƙura a daure a ƙarasa rayuwar. To sai dai kuma maimakon aje kana da mata huɗu kuma kana neman wata, maimakon aje a riƙa barna ana aikata abin da ba daidai da wancan ɗin ba. To a wannan babi za ka iya rage wanda kake so sai ka auro wancan gudun kar aje a faɗa cikin wani hali. Kar aje a faɗa cikin wani hali. Saboda haka shi shika ya halatta, amma kuma Allah baya so. Saboda haka lallai a ɗan uwa, kai ma da kace an tsufan, to ya kamata ce kai ma ka yi tunani dai akai sosai, wallahu ta'ala alam. To alhamdulillah, ga wani kuma yana tambaya cewa shi kuma shine bai sallan asuba ba har sai azhar ta yi. Shin idan ya zo yin sallan asuban nan zai bayyana karatu ne? Eh, to lallai wannan tambaya ce ma mai matuƙar muhimmanci wanda da yawan mutane su ma suna yawan tambaya akan wannan. To saboda ga amsan tambayoyin gaba ɗaya dai a cikin jimla. Sallar asuba idan baka yi ta ba sai azhar ta yi, idan ka zo sallar yacce take da sifarta, yadda ta zo ta sifarta haka za ka yi ta. Sallar asuba da ma an sani ana bayyana karatu, so in ka zo ko ƙarfe nawa ne za ka bayyana karatu. Haka nan sallar da ba a bayyana karatu, misali sallar azahar ko la'asar, shi kuma sai lokacin magariba ko isha'i sai ta kama za ka maimaita. Kaga shi ba wai za ka bayyana karatu ba ne, a'a za ka ɓoye ta, za ka ɓoye karatun a lokacin da ka je rama cikin dare. To saboda haka haka yake sallar asuba in ka zo rama ta da rana za ka bayyana karatu, sallar rana idan ka je rama ta da dare za ka ɓoye karatu. Wannan haka take, wallahu alam, Allah ya samu dace. Alhamdulillah, ga wani ya ce dan girman Allah sayyidi, yaro na ne yake yawan kuka, a taimaken da wani addu'a ko wani rubutun zan bashi. To alhamdulillah, ga ayan Qur'ani ake karantawa da yaro mai gagara, da yaro mai yawan kuka, musamman masu kukan dare ɗin nan, da kuma yaro mai yawan fitina. To ana karanta wannan aya kafa 11 a tofa mishi a gefen haƙarƙarinsa na dama, a karanta 11 a tofa mai a gefen haƙarƙari na hagu a lokacin da yake yin bacci. Shine ayan ga yadda take: allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Wannan ayan ita ce ake karantawa kafa 11 a gefen hagu a lokacin da yaro yake yin bacci. In yaro na bacci za tashi cikin dare a tofa mai, insha Allah ba za a rufe sati ba, in Allah da idan kukan yake zai bari, idan kuma fitina yake ko kuma gagara ko rashin nutsuwa, to albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama za a samu dacewa insha Allah.
Gaskiya ne akwai alamar yunwa a Najeriya? Babu. Na je wani birni na sauka, wallahi da aka kawo min abinci faranti na gidanmu ya fi daɗi a gona. Muka ci bare faranti ɗaya da ni da deputy director da ɗaya daga cikin hajiyoyi na. To mu uku, kowanne da muka auna kuɗin abincin da kuɗin Najeriya, sai da muka tarar kowa ya ci faranti akan.
To alhamdulillah, yan uwa musulmi, a wannan bidiyo na ci karo da shi kuma na yi ƙoƙari in ga na samu farkon bidiyo saboda wani lokaci sharri na social media akan iya yanke wani abu a haɗa domin a ɓata wa mutum suna, ana iya yi a social media. To amma na yi ƙoƙari na ga cewa menene asalin wannan maganar, tushenta, shin yankewan aka yi ko kuma a'a shi malam da gaske yake yi yanzu Najeriya ba yunwa, ko kuma a wannan bidiyo din tsohuwar bidiyo ce, tsohuwar ajiya ce aka fito da ita yanzu. Wannan kam gaskiya ban samu ba. To shi yasa bara mu a tsawaita magana a kai ba insha Allah. Na farko, in dai duka wannan abin da na faɗa, wannan fa kyakkyawan zato ne, muna kyautatawa mutane ne zato. Eh, muna kyautatawa mutane zato tunda mun san halin abin da ke faruwa a social media din. So amma idan ba haka ba ne, kawai faɗa yi saboda ra'ayinsa, tunda na ga shi rera ma yana da ra'ayi na shugaban da yake kai yanzu, yana da ra'ayinsa wanda a baya ma mun ji wajen yaɗawa cewa a zaɓe sa, to har ta kai ga har sun kakkafurta junansu shi da wasu. To amma idan hakan ne, to abin da za mu ce yan uwa, kwantar da hankalinku, kada wannan abin ya ɗaga muku hankali.
Inna rabbaka labil mirsad. Allah yana madakata. Allah yana madakata. Allah baya bacci. Allah ya san duk abin da yake faruwa a Najeriya. In akwai yunwa a Najeriya, Allah ya sani. In ba yunwa a Najeriya, Allah ya sani. Dama Najeriya, haƙiƙa Najeriya ba yunwa. Haƙiƙa ba yunwa. Yunwan ƙirƙiro ta aka yi. Eh, an ƙirƙire ta ne. To saboda haka in ma akwai, in ma babu ya faɗa, to Allah dai yana nan kuma ya ji. To saboda haka duk wanda ke ganin halin da Najeriya suke ciki, banda 'yan gudun hijira, banda abubuwan da suke damuwar mu, wanda abubuwa da yawa suna ta yaɗuwa, banda waɗannan iya yunwan kawai, to wannan ta ishe mu a nan Najeriya. Kuma duk wanda zai fito ya ce Najeriya ba yunwa, to wannan mutumin za a iya ɗaukan shi a matsayin mutumin da za a iya kafa, zai iya ba da shaida a karɓa. Anya ɗan Najeriya zai iya cewa Najeriya yanzu babu yunwa a cikinta? Amma alhamdulillah yan uwa, za mu bincika source na wannan magana insha Allah, saboda kar mu zo mu yi magana a kai ya zama mishi rashin adalci. Amma lallai za mu ci gaba da bincike. In kuma akwai wanda yake da full din da Allah ko tagin ne sai ya yi mun insha Allah. In na zo zan gani kuma da Allah zan duba mu gani insha Allah. In ba a samu waɗannan abubuwan da na faɗa ba, to insha Allah za mu yi bayani faɗa kuwa. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda mu wallahi Allah muke tsoro ba dan adam ba. Duk abin da mutum ya yi wallahi za mu fito mu faɗa. Kuma ba wai kar ka ɗauka wai ka gani wai dan yanzu ina magana akan wanda ba aƙidan mu ɗaya ba, ko wanda a gidan namu ɗaya ne, in yi abin da bai dace ba zan fito in faɗa. Wannan shine ra'ayina, kuma insha Allah wannan kuma shine matafiya ta albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah ya yafe mana kurakuran mu, kuma ƙasar mu Allah ya bata lafiya da zaman lafiya. Amma Najeriya kan haƙiƙa akwai yunwa, haƙiƙa akwai yunwa. Ko mu da muke zaune a nan muna ganin yadda mutane wani lokaci za su turo maka da wani abu suke dan Allah ɗauro wannan abun a social media kai magana a kai. Tun dan kai magana, magana taka tana tafiya, kai kaza kai kaza. Kawai abu ne wanda ban saba da shi ba, sai dai kawai ɗaga waya in kira wanda nake kusa da sun ce to ga wani taimako ya taso, ga wasu sun yi kaza, da Allah ku taimaka musu da abin da su ci. Amma da ce abin da yanzu da zan buɗe wayata, abin da za a turo mun, wani bai ci abinci ba, wani bai yi kaza ba, wani kaza, wanda ake so wai in fito in yi magana in sa hoton masu neman taimako, ba na komai ba, na abincin kawai. Wallahi azim kullum kai har sai kun gaji da ni, har sai kun gaji da ni. To amma mu kenan a ƙananan shekarunmu da irin wannan shiririta da muke yi, ana turo mana da irin wannan dan mu ne, dan mu sa baki a taimaka mutane. To amma da yake mu ba mu saba da kafa hoton mutum mu nemi taimako ba, ko ba mu saba zuwa mu roƙi wani ba, sai dai kawai mu ɗaga waya mu kira wasu amintattunmu wanda nake kiransu su sun sani hakan yana faruwa. Zan ɗaga waya in ce wane muna da abu kaza da kaza a waje kaza, da Allah ya taimaka musu. Yana faruwa kuma duk kun sani, wanda muke maganar su yanzu sun ga bidiyon sun san haka ne. Da saboda haka batun a ce ba yunwa, akwai yunwa ƙwarai da gaske, akwai yunwa, kuma yunwan ya sa mutane da yawa sun fada cikin wani yanayi. Amma yan uwa insha Allah za mu zo mu yi a cikakken bayani akan wannan bidiyo din insha Allah. Mai tambaya yana cewa assalam, menene hukuncin wanda ya aure yana wata ƙasa, kamar ina Libya yarinyan tana Niger, shin ya halatta? To alhamdulillah, shi da farko tukunna shi aure baya zama aure sai an samu abubuwa guda uku zuwa huɗu. Na farko tukunna idan an samu daidaito tsakanin su yaran, kaman kai da ita, idan kun daidaita kanku ko a wace ƙasar kake, inda ya samu daidaito. Sannan na biyu sai a samu iyaye, ma'ana shaidu, iyayenka da iyayenta sun tabbatar kenan, shine kaman waliyi, waliyinka da waliyinta sun zo na sun yi magana an fahimci juna, za a yi wannan aure. Sannan na uku a samu shaidu, sannan na huɗu a ce an samu sadaki, abubuwa guda huɗu kenan. To lallai idan aka samu wannan, to aure ko a ina kake, ko a China kake, to insha Allah idan aka daura aure, aure ya dauru insha Allah, aure ya halatta. Na farko dai dole sai an samu waliyai, sai an samu shaidu wanda su tabbatar da cewa an daura auren. Sannan kuma idan an ɗaura auren a bisa sharaɗin cewa kai zaka zauna a Libyanka, ita tana Nijar ɗinta, kun yadda kun yi wannan yarjejeniyan, shikenan sai a ɗaura aure. Idan kana wata ƙasa saboda wani aiki, ko ke kina wata ƙasa saboda wani aiki, to za a iya yin aure. Amma dai labudda iyayenka da iyayenta sai sun zauna an yi magana, shine waliyinka da waliyinta. Sannan kuma dole a samu shaidu a inda za a ɗaura auren.
Dole sai an samu shaidu, sannan sai an ba da sadaki. Wannan abubuwa guda uku dole sai sun haɗu sannan auren yake zama aure. A duk inda kake, in an samu wannan sharaɗin ya cika, sannan kuma an gina auren a gan cewa an san kana Libya, dama idan iyayenka sun zo neman aure da su faɗa wa iyayen yarinya cewa wannan nan a ƙasa kaza yake. Shin yaya? To dole za a zauna a tsara, za ka riƙa zuwa gida ne lokaci bayan lokaci kana ganin iyalinka, sannan kana can ɗin za ka riƙa tura mata da kuɗin abinci da kuɗin sutura da kuɗin magani da rashin lafiya ya bujuro, saboda za a iya samun rashin lafiya a bayanka. To wannan dai shine insha Allah a taƙaice, wallahu alam. Amma dai aure ya halatta kowanne, amma dole sai an samu wannan sharaɗin. Idan an samu sharadi, idan iyayenka sun yadda, ita ma nata sun yadda, za ku yi auren ko a wani gari kuke, za a ɗaura auren. Amma dai dole sai an samu waliyinka da waliyinta, labudda sai an samu shaidu a inda za a ɗaura auren. Saboda kana zuwa ce a wannan ba aure suke ba, sai wasu ce ai mun shaida. Dole sai an samu shaidu tukunnan da su shaida. Shi yasa da ka ji liman yana tambaya, ko kun shaida za a ɗaura auren wance da wani, waliyin wance ya umarce ni ɗaura auren wance da wani bisa sadaki kaza, laƙadan ba ajalan ba. Ma'ana wanda aka bayar, akwai wanda ake bayarwa yanzu, akwai kuma wanda ake cewa sai nan gaba kaɗan za a zuwa ba da sadakin. To kuma wanne ne idan an zauna an yadda shikenan, laƙadan ba ajalan ba. To shikenan sai a ce to ku kun shaida, sai a ce eh an shaida. To daga nan kuma shikenan sai a yaɗuwa, Allah kuma ya ba da ya bai wa auren albarka, wallahu a'lam. Wani dan uwa mai albarka ya ce ana baran Saudiya, in Allah yadda ba za ka samu ba, sannan kuma dama bara ne karatunka. To alhamdulillah, alhamdulillah yan uwa musulmi, wato yawan maganganu da muke akan Madina ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a sai wasu yadda suke ɗaukan abun daban ne. Wato mu ba wai Madina ba, duk abin da ya danganci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuran takalmin manzan Allah ne, muna girmama wannan abun, muna shauƙin a ce ina ma mu riski wannan abun mu gaishe. To bare kuma inda aka ce shugaban halitta na kwance a wajen, dukkan musulmin da Allah ya ɗiga mai imani zai so ya je Madina. Ni ba Saudiya nake magana ba, baka taba ji na yi magana kan Saudiya ba, ina magana ne akan Madina ita kadai, saboda ita ce kadai gari wanda magabata da yawa wanda suka yi manzo sallallahu alaihi wasallam yabo duk sun tafi akan irin wannan buri namu. Allah ya riskar da mu zuwa Madina saboda alkhairin da yake cikin Madina. Manzo Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala yana cewa zamanu rasulillahi khairu zamanin wa daibatu khairul kalqi khairu makani. Zamanin manzo Allah shine fiyayyen zamani, Madinar manzo Allah kuma tafi kowace gari, saboda manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam yake kwance a kai, yake kwance a wajen. Sannan Shehu Ibrahim yana cewa famalli bi waslin lil habibi wa laitani ujawiruhu fi halatayhi tamanniya. Wa zan samu ya sadar da ni da Madina? In ji Shehu Ibrahim ya ce wa zan samu ya kai ni Madina dan ya sadar da ni da shugaba sallallahu alaihi wasallam, wannan masoyin nawa, saboda ni burina ujawiruhu fi halatayhi, a ce na san makotaka da manzo Allah, ce ga manzo Allah can, ni ma ga nan, wannan abun shine abun da tamanniya, shine abun da nake buri. A wani waje Shehu yana cewa hal tasmahu al-ayyam yawman bi audatin, wai shin rana ta iya mun wata alfarma ta ƙara mai da ni Madina? Saboda ita Madina duk wanda ya je Madina ya fi wanda bai je ba burin ya koma. To Shehu yana burin gashi ya je, amma yana tambaya fa hal tasma'ul ayyamu yawman bi audatin, a ce yau wani rana za ta mu alfarma ta ƙara mai da ni Madina in je in ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kaji Shehu Ibrahim, dukkan Shehu malamai sun tafi akan irin wannan. Yusufun Nabahani a cikin littafin sa Ɗaibatul Garra'i yana cewa ya ra'allahu qaibatin min riyadin da ba fi hawa wa dabal hawa'u. Allah ya raya Madina a matsayin ta na dausayi wanda iskan Madina ta yi daɗi, sawun Madina ita ma ta yi daɗi. Sai ya ce shaƙani fi rubu'iha khairu hayyin, khairu hayyin, fiyayyen mai rai, kai shaƙani shi ya begantar da ni fi rubu'iha a gidajen Madina. In ba dan manzo Allah ba me zai samu zo Madina? Idan da yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Kano yayi rayuwa, to da mu ta burin mu je Kano ne mu zauna. To amma tun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Madina ya je, kuma tsakanin mu da Madina akwai zaza, akwai wadi masu tsayi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yanda muke shauƙin Annabi a ce mu je mu ga idan mu ga inda Annabi yake kwance a wajen, wannan shine burin mu.
Saboda haka maluma da yawa sun tafi akan haka. Imamul Badamasi a cikin littafinsa na Badamasi, wanda malamai suke mata kirari da cewa badandamani kabanni, yana cewa wa illam anal waslan fa ya karɓa marji wa ya dula afkari wa ya su'a mabuji wa qad nazahat min shiddatil waji admu'i wa qad nahilat mimma ulaqihi ablu'i wa qalbi barahu alwajdu aw qaddahu qadda. Allahu akbar. Yace wa innal alam wasla, idan ban samu saduwa da manzon Allah ba, ban samu saduwa zuwa Madinan manzon Allah ba, ya ce fa ya karɓan marji'i, ya baƙin cikin makomata. Kaji su a wajen su ma duk wanda bai je Madina ba to abun a zo a zauna ne a ta mishi gaisuwa. Duk wanda bai je Madina ba to ya cancanci a zuwa mishi gaisuwa, saboda ya bar kallo. Baka haɗa zamani da manzon Allah ba, baka ga manzon Allah ba, sannan baka je inda annabin yake kwance ba, sannan baka je inda annabi yake cewa dausayi ne na dausayin aljanna ba, baka je wajen ba. Ima shi ko Alfazazi shi cewa yake yi ala laita shi'iri hal asiran nan munjidan, yalla kai tun ƙaramin sani na zan iya tafiya zuwa in tsallake na jadu, in tafi zuwa liɗai bata, in je ɗai ba ta manzan Allah ita ce Madina, haisun nuru ya ɗau mus'ida, in je Madina ya ce yau ga na Madina. Kuma na je Madina in ji Alfazazi ya ce bari ku ji abin da zan yi. Idan na je fa'ar fa'a sauti zan ɗaga muryata bisalami muraddidan, in ta maimaita sallama, assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, assalatu wassalamu alayka ya rasulullah. Wannan ita ce ɗabi'a. Maluma sun fi dubu wanda suka zo da irin wannan sifar, wanda burinsu duk burin masoyin manzon Allah a ce yau ya je ya tozali da rauda ta manzon Allah, saboda billahi azim arzikin duniya da lahira yana wannan wajen. Saboda haka muna buri, muna fata Allah ne ya kai mu, ba wai bara muke yi ba. Kuma sannan idan muka yi bara muka ce Allah ya kai mu Madina, Allah ba muke tambaya ba, mu ce wani ya zo mana ba. Allah muka ce Allah ka kai mu Madina, in ka kai mu ka karo kuma kai mu, ka kura ka mai ka tamai da mu, ka tamai da mu Madina. Allah muka ce ba mu ce wani ba. To wannan ya zama laifi a wajen wasu, saboda sun ji an kira Madina, an kira sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ana kan ba mu manzo Allah, na daga darajar manzo Allah abin da ba sa so. Saboda haka mu Madinar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mutum zai kai mu Madina ya mana gori ma, ya ce eh ni na kai ku, yana mana gori, wallahi muna so a kai mu. Wallahi in mutum zai kai mu Madina ta manzon Allah ya goranta mana mun yadda. Idan mutum zai kai mu Madina ya sada mu da manzon Allah mu zama bayinsa, wallahi mun yadda. Kai ne baka san abin da yake wajen ba. Saboda haka ku duk yadda aka fito ake magana sai kun juya maganan ya zama wani iri. Saboda haka muna faɗa, mun faɗa jiya kuma mun faɗa yau kuma gobe ma za mu faɗa, Allah ya kai mu Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ta kama Allah ya ɗauran mu ma a Madina. Allah ya ɗauran mu, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya mutu a Makka ko Madina, ya ce to nauyin sa yana kaina. La haula wala quwwata illa billah. Duk wanda ya mutu a Madina, ma'ana fa to kar wani ya ce mun ce ne, amma annabi ne ya ce, annabi ne ya faɗa, hadisi ne. To saboda haka Allah ya kai mu Madina, duk wanda bai je ba Allah ya kai shi, wanda kuma ya je Allah maimaita masa albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shugaban namu, masoyin namu, jagoran namu, Allah ya kara masa daraja, Allah ya kara masa daraja dan albarkacinsa sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa musulmi, wato alhamdulillah, Mr. D ya ce rashin respect ba zan iya rabuwa da wanda baya ganin girma na kuma yana ƙarƙashin iko na. To alhamdulillah, idan mutum yana ƙarƙashin ikonka kamar wani yaron gidanka kuma baya ganin girmanka, ai zama tsakanin kai da shi ba dole ba ne. Baya ganin girmanka, baya mutunta ka, ba mutunta tsakaninka da shi kuma yana ƙarƙashin ikonka, to wannan gaskiya ba dole ba ne. Amma idan wani kuskure ne yake aikatawa, to wani mutum ya zo samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ya Rasulullah, kam na afu anil khadim, so nawa ne za mu yi yafiya, za mu yi afuwa a bisa khadimin mu, ma'ana yaron da yake mana aiki, yaron da yake ƙarƙashin mu. Fasamata anhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shiru bai ce komai ba. Summa a'ada fi saniya, sai ya kara maimaita tambayan annabi, ya Rasulullahi, so nawa za mu yi haƙuri idan yaron gidanmu ya mana laifi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shiru bai ce komai ba. Sai ya kara tambayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a karo na uku, ya Rasulullahi, so nawa ne za mu yi wa yaron gidanmu afuwa idan ya mana kuskure ko ya mana laifi, yaron gidanmu da yake mana aiki, ko ɗanka ne ko yaron gidanka ne, ko duk dai a nan ana nufin duk wanda yake ƙarƙashinka, in dai kuskure suka yi, to shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a karo na uku Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi haƙuri, a afu anhu fi kulli yawmin 70 marra. La ilaha illallah. Ka ji wani matsayin annabi. Wai idan yaron gidanka ko wani ɗanka ko wata matanka ko wani ya maka kuskure, to ka mishi afuwa so 70 a rana. Ban sani ba ko shi zai iya laifi ma so 70 din. To wannan matsayi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi da abin da ake so shine yassiru ne wala tu'assiru, bashiru wala tunfiru. Ya zamo ana sauƙaƙewa, ana jin tausayin juna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda baya jin tausayin na ƙasa to baya tare da mu. Haka nan kuma na ƙasan da baya girmama na sama, kaman kai da kake wannan magana Mr. D, wanda baya girmama na sama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda baya girmama na sama da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba ma tare da shi. To saboda haka idan mutum baya ganin girman kuma na ƙarƙashin ka, to gaskiya kana da zaɓi. In ka ga ka iya jurewa ka ci gaba da zama da shi, wannan ba laifi. In ka ga ka iya haƙuri ba, baya ganin girman ka, baya mutuntawa tsakanin kai da shi, to ai zaman na kuma ba zai daɗi ba. Saboda haka wannan, amma in dai ɓangaren kuskure yake yi ko wani laifi yake yi, to a wannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ta yin haƙuri. Allah ya ba mu dacewa, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, ga wani kuma yana tambaya cewa idan mutum ya yi istimna'i, shi wanka ya wajaba gare shi? To alhamdulillah, idan mutum ya yi istimna'i har ya biya wa kansa buƙata